Cike da mamaki da kuma farin ciki suke kallon waɗannan halittu, amma ba a jima ba sai wannan farin ciki nasu ya zama tsoro. A cikin wani dare sai wasu daga cikin waɗannan halittu suka shiga wannan ƙauye. Yayin da suka kai wa wannan ƙauye hari, suka cinye wasu daga cikin mutanen ƙauyen da kuma dabbobin ƙauyen. Harin farko ya bar mutanen ƙauyen cikin zulumi da rashin tabbas. Kada ku manta, ku danna mana subscribe akan channel ɗinmu na YouTube mai suna African Story ko kuma Hausa African Story. Na yi tattaki zuwa wani ƙauye mai suna Garin Zamani, ku biyo ni ku sha labari. Garin Zamani. A cikin wani ƙauye mai suna Garin Zamani, mutane sun rayu a cikin wannan yanki cikin kwanciyar hankali da natsuwa. Mazauna wannan yanki suna noma, kiwo da kuma addu'o'in kawo zaman lafiya a cikin wannan gari. Sai dai wata rana da daddare wani al'amari ya faru wanda ya kawo tashin hankali a cikin wannan gari. Wani dare guguwa mai ƙarfi ta sauka a cikin wannan gari, wadda ta haifar da wata matsala da ba a taɓa gani ba a wannan yanki. Bayan guguwar ta ɗan lafa kaɗan, sai mutane suka ga wasu irin halittu masu ban tsoro suna tasowa daga cikin wani tsohon ruwa wanda ya daɗe ma ba a ga yayi ambaliya ba a shi wannan yanki. Bayan wannan ɗan ƙaramin tsohon ruwa wanda ya taso daga bakin kogi tare da wannan guguwa ya lafa, sai waɗannan halittu suka bayyana. Mutane da farko sun ɗauki abin a matsayin mu'ujiza daga Allah Maɗaukakin Sarki. Hakan ne ma ya sanya da yawan mutane ba su ji tsoron al'amarin ba, suka fara zuwa kusa da waɗannan halittu suna kallon su. Cike da mamaki da kuma farin ciki suke kallon waɗannan halittu, amma ba a jima ba sai wannan farin ciki nasu ya zama tsoro. A cikin wani dare sai wasu daga cikin waɗannan halittu suka shiga wannan ƙauye. Yayin da suka kai wa wannan ƙauye hari, suka cinye wasu daga cikin mutanen ƙauyen da kuma dabbobin ƙauyen. Harin farko ya bar mutanen ƙauyen cikin zulumi da rashin tabbas. Wannan matsala da aka fuskanta ta sanya dattawan ƙauyen yin nazari da kuma kiran taron gaggawa domin tattaunawa da kuma ƙoƙarin gano menene musabbabin da ya sanya waɗannan halittu suka kawo hari cikin wannan ƙauye. Wasu daga cikin mutanen sun zargi cewa akwai sa hannun wani mutum a cikin garin wanda shi ne ya jagoranci ko kuma sanadiyar yin hakan. Wasu kuma sun ɗauki abin a matsayin wani hukunci ne daga Allah Maɗaukakin Sarki. Amma dai kawo yanzu babu wanda yake da tabbas akan abin da ya kamata a yi game da wannan matsala. A wani lokaci wata yarinya mai suna Hauwa ta ba da labarin cewa ta ga wani mutumi suna tsafi a kusa da kogin da waɗannan halittu suka bayyana. Mutumin da ake zargi mai suna Malam Gora ya kasance mutum ne mai tsananin fasikanci, wanda hakan ya sa har mutane ma suka daina yi masa magana saboda ɗabi'unsa na rashin imani. Sai dai har yanzu babu wanda yake da tabbas akan cewa ko shi Malam Gora ne ke jagorantar waɗannan halittun domin ɗaukar fansa akan mutanen gari waɗanda suka tsane shi. Faɗace-faɗace da rashin rayuka ya ci gaba da faruwa a cikin wannan ƙauye. Wata rana wani babbar halitta wanda yake daga cikin waɗannan halittu, wanda ake kira da suna Goron Sihiri, ya mamaye tsakiyar garin. Wannan halitta na da matuƙar girma wanda ta fi girman gida. Ya kasance a tsakiyar garin yana fitar da wani irin kuka mai razanarwa. Wannan kuka ya sanya jama'ar garin suna gudu cikin matsanancin tashin hankali da tsananin gigita. Halittar ta cinye kimanin mutane 12 a cikin wannan dare. Matasan garin sun yi yunƙurin faɗa da ita wannan halitta mai suna Goron Sihiri, amma duk dabarunsu sun kasa. Domin duk wanda ya fuskanci Goron Sihiri, to a wannan rana sai dai wani ba shi ba, sai ya gamu da ajalinsa. Usman, matashi mai karatun Alƙur'ani, ya tashi tsaye wajen ganin sai ya nemo bakin zaren, sai kuma ya gano gurin da za a warware wannan matsala. Don haka Usman sai ya gano cewa babu wata mafita da ta wuce a tinkari wannan halittu da addu'a. Usman sai ya tafi zuwa gurin dattawan garin, inda ya nemi su ba shi haɗin kai da goyon baya, tare da haɗin kan jama'a a haɗu a yi karatu tare a yi addu'a. Faɗan ƙarshe.
A rana ta uku bayan harin farko, Usman ya tunkari gwauron sihiri a tsakiyar gari. Yayin da Usman ya tunkare shi, yana mai karanta Suratul Baƙara tare da ƙwarin gwiwar cewa Allah ne mai ikon komai. Haka Usman ya ci gaba da karanto ayoyin Alƙur'ani yana tunkarar gwauron sihiri. Har halittar ta fara tsorata, tana ja da baya, tana wani irin kuka mai ban tsoro. Mutanen garin sun taru suna taya shi da addu'o'i. Daga ƙarshe dai gwauron sihiri ya tsere ya bar garin tare da sauran halittu. Sai dai harin ya bar mutanen garin cikin ɗimuwa da ruɗani, domin ganin yadda suka rasa dangoginsu da yawa. Daga ƙarshe, bayan tafiyar halittun, Usman ya gargaɗi mutanen garin tare da cewa dole ne su gyara rayuwarsu. Usman ya shaida musu cewa rashin zaman lafiya, rashin imani, rashin adalci a tsakanin al'umma shine ya janwo wannan bala'i. Duk da haka, Usman ya shaida musu cewa Allah na tare da duk wanda suka gaskata gaskiya kuma suka koma gare shi. Saƙon da wannan labari ke ɗauke da shi na nuna cewa tsoro da bala'i ana iya shawo kansu ta hanyar addu'a. Haɗin kai da gaskata Allah da kuma riƙon amana na iya janwo zaman lafiya da shaƙuwa da juna cikin aminci da juna. Da wannan muke ƙara tunasar da ku cewa kada ku manta ku danna mana subscribe akan channel ɗinmu na YouTube mai suna African Story ko kuma Hausa African Story. Mabiyanmu a kan shafin Facebook da kuma Algaita Media TV a kan YouTube. Kuma za ku iya gangarawa ku yi mana subscribe akan wannan channel mai suna Hausa African Story, wanda a nan za ku iya samun tsofaffi da kuma sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode da goyon bayan da kuke bamu.